Barkanmu da warhaka, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Wannan bidiyon zai nuna maka yanda ake samun 3,000 zuwa 5,000 kullum da wayar hannunka ba tare da ka sha wuya ba. To, da farko wannan shine link ɗin za mu fara yin rijista. Za a nuna muku yanzu yanda ake yin rijista daga farko har ƙarshe, har mutum ya je ya yi connecting na WhatsApp nashi, ya linking na WhatsApp account nashi. Da mu dawo sannan za mu yi bayani. Ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka daure ka danna mana liking, sannan kuma ka yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana, domin hakan yin liking ɗinka shine zai sa bidiyon ya tafi ko ina. Kana yin liking, bidiyo yana gaba. Mun gode. Yanzu da farko yanda za ka yi rijista, za ka taɓa wannan link ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ana samun alkhairi a wannan free update ɗin over. Da ka samu kuɗi ne ba tare da ka sa ko sisi ba. Yanzu da mu je mu yi rijista. Da zaran ka taɓa link ɗin, zai kai ka cikin Chrome kamar haka. Da zaran ya kawo ka cikin Chrome, yana kawo ka cikin Chrome naka, zai nuna ma wannan, kawai ka taɓa yes, ba sai ka tsaya wani jira ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zai ce ka zaɓi ƙasarka, sai ka taɓa Nigeria. Idan ka zaɓi Nigeria, sai ka ƙara taɓa yes again, sai ka zaɓi English, shine ma a farko, sai shi ma ka taɓa yes. Da zaran ka taɓa, sai ka tafi wajen me. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wajen da aka sa me, sai ka tafi wajen da aka sa me, sai ka taɓa sign up, sai ka yi sign up, ka yi clicking na sign up kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon yanzu. Da zaran ka yi clicking na sign up, zai baka dama kamar haka, da ka buɗe da email naka. Da farko nan da ka sa email ɗinka, nan da ka sa password, nan ka maimaita password. Idan ka sa 123 zuwa 8 ne a nan, to nan ma dole da ka sa 123 zuwa 8 ne. Sai ka taɓa human verification. Ka tabbatar ka taɓa human verification. Da ya nuna ma success, sai ka taɓa wajen sign up. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da zaran ka taɓa sign up, zai nuna ma yayi successful. Da zaran ya shige, zai kawo ka cikin account ɗin naka. Idan ya nuna ma saving, gashi can a can sama wannan, to sai kai saving nashi. Shine zai baka daman duk lokacin da ka zo yin login, zai fito ma direct kawai ka shiga kansa, zai fito ma direct ka shiga kansa. To yanzu abu na gaba da za mu yi, da mu nuna yadda za ka yi linking na account ɗinka na WhatsApp. Ga wajen get G ɗin nan da mu taɓa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka taɓa wajen, zai nuna maka har da short video ma na yadda ake linking. Amma kuma dai bari mu dai inda an fi gane namu. Bari mu sai ka taɓa wajen get income. Da zaran ka taɓa get income, za su baka dama ka yi linking. Sai ka taɓa kan linking, sai ka sa number wayan da kake so ka ɗaura shi a wajen kamar haka. Wannan number shi nake so na ɗaura. Da zaran ka ɗaura, sai ka taɓa wajen get ɗin nan, za su baka code. Wajen get ɗin nan za ka taɓa, za su baka code nan take kamar yadda kuke gani. Bari mu taɓa shi, za su tura mana code yanzun nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sun bamu code. To wannan shi har da wajen kwafi, ga wajen kwafi nan. Dan yanzu haka da mu yi kwafi ɗinsa. Da zaran yanzu mun yi kwafi, sai mu tafi cikin WhatsApp ɗin. Kamar sun tura mana ta sama ma, ba sai mun tafi cikin WhatsApp ba, inda na riga kun riga da kun san yadda ake yi. To yanzu sai in sa thumbprint nawa kamar yadda kuke gani. To zan sa musu wannan code ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yana searching. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ya riga da ya gama ma, suna so in ɗan save musu wani guntun short. To yanzu da mu dawo baya cikin app ɗin namu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya hau yanzu haka, ya riga da ya hau kan online, yana kan online. Idan kana da WhatsApp akalla sun kai 10 zuwa 20, idan kana da WhatsApp sun kai 10 zuwa 20, to duk wannan hanyar da muka bi muka ɗaura na farko, haka da ka bi kai ta ɗaura su. Zan iya ƙara komawa get income, sai in ƙara danna link device, sai in ƙara sa wani number daban, amma sai na tabbatar WhatsApp ɗin shi shi ma yana kan waya na. Sai in ƙara taɓa can wajen da muka taɓa get, da su ban code, sai shi ma na je na sa shi a kai. Nan ba da jimawa ba za mu yi bidiyon yadda ake ɗaura WhatsApp account akan waya ɗaya kamar guda 100 ma ko 1000, duk za ka iya ɗaurawa. To yanzu mu je tafiya, mun riga da mun yi linking. Gashi nan kamar yadda kuke ganin account nawa zero balance. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zero balance. To yanzu dan mana bayani a kansa, bari mu ƙara komawa mi nuna mana yadda za mu yi adding na account number mu. Da mu taɓa wajen withdraw ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu taɓa wajen withdraw. Idan mun taɓa wajen withdraw, zai ba mu dama mu yi adding na account details namu. Gashi nan kamar yadda kuke gani a ƙasa an sa "Please add bank card". To yanzu da mu taɓa wajen. Da zaran ka taɓa, za su baka dama ka sa account details naka. Nan da aka yi selecting na bankin ka, OPay ko PalmPay. Nan da aka sa account number ka.
In na Opay ne, dole zaka cire zeron farko, ka riga da ka sani. Nan da aka sa full name naka, da zaran ka gama sai ka taɓa saving. To da zaran ka ɗaura, gashi nan kamar yadda kuke gani, minimum withdraw ɗin nasu, da aka cire 3,300 da su tura ma 3,000, da aka cire 6,400 da su tura ma, ai 6,400 da su tura maka 6,000, da aka cire 15,900, 15,900 nan cif da su tura ma. A wannan ba sa ɗaukan wani, ba sa ɗaukan fee. To yanzu bari mu je tafiya na yi mana cikakken bayani a kansa. Ga kuma yadda za ku ɗauki link naku domin ku yi sharing ma 'yan uwa da kuma abokan arziki. Nan wajen za ku taɓa, da ku ɗauki link naku. Sai idan kuka ɗauki link ɗin, idan kuna da community, sai ku je ku yi musu sharing domin su ma su buɗe. Sai ka haɗa musu da wannan bidiyo, ka tura musu domin su ma su ga yanda ake yi. To yanzu bari mu koma can baya mu je mu yi bayani a kansa. Yanzu da mu koma ba, za mu dawo baya mu yi cikakken bayani a kansa. Wannan update ɗin, idan ka ɗaura mar WhatsApp guda ɗaya, kullum za su dinga baka 350. Idan ka ɗaura mar WhatsApp guda 10, kullum kana da 3,500. Kaga a taƙaice kenan WhatsApp guda 10 kullum sai ka cire kuɗi, kullum sai ka cire kuɗi, me ka rasa? Sannan kuma ga layin referral program. To nan da farko idan ka yi referral na mutum ɗaya, za su baka 15. Ba 15 ba ne, sun nuna 15 amma 800 ne. Idan ka yi referral na mutum 10, 15,000. To 15,000 ɗin ne shi ma sai ka haɗa 800 takwas sau 10. Nan idan ka yi referral na mutum 30, za su baka 45,000. To shi ma sai ka yi lissafin 800 takwas sau 30. Amma wannan referral ɗin kuma kar ka ce da ka je ka yi self referral, saboda referral commission ba za su baka ba. Za su baka referral commission ne idan ka yi referral na mutum. Idan ka yi referral na mutum ya yi first withdraw, shine za su baka wannan referral commission ɗin. Kenan yanzu idan ka buɗe account 10 a ƙarƙashin account ɗinka, ka yi self referral kenan. Kowane account kenan yanzu sai ka ɗaura mar WhatsApp guda 10. Kowane account sai ka ɗaura mar WhatsApp guda 10 kafin nan idan ka yi withdraw sai ya baka dama wancan 800 ɗin ya sauka a ainihin account ɗinka. Kaga kenan iya wahalar da kanka da ka yi. Gwara ka ɗaura account 100 duka akan free update guda ɗaya. Referral, idan kana da community ne, za ka yi musu sharing na link. Idan Facebook kake, a'a Telegram ne ko kuma WhatsApp, to sai ka ɗauki link kana tura musu. Duk wanda ya yi kuma ya mayar da hankali a kai, to za su baka wannan referral ɗin. Kai da baka da community kuma, wannan shine hanya mafi sauƙi gunda za ka dinga yin making ɗin kuɗi kullum kullum. Wallahi akwai wanda yana cire 100,000 duk sati, sai ya cire 100,000, kuma na san shi. Dan yanzu haka ma gashi nan a kusa da ni. Mu je zuwa.